وجهه الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللئين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. آمين. Mun kwana ina ne? Istimalul ayati wal ahadisi fi ghairi mawdu'iha. Fuska ta biyar cikin 19 dai. Ka gotar da shi. Fuska ta biyar cikin fuskokin kamanceceniya tsakanin salafiya da khawariju shi ne ita ce istimalul ayati wal ahadisi fi ghairi mawdi'iha, aiki da ayoyi ba da hadisan ma'aiki ba a gun aikinsu ba. Wa za idan sarahatan, ai ma'ana ja'a sarahatan fi qawli sallallahu alaihi wasallama, a getta ja'a sarahatan, shi ma ita ma wannan fuska din ta zo sarahatan, ta zo ƙarara a cikin faɗinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in ɗalaƙu ila ayatin nazalat fil kuffari faj'aluha ala al mu'minin. In ɗalaƙu sun tafi zuwa ga ayoyi da suka sauka akan kafirai sai suka sa su akan muminai, in ji manzon Allah. Daga sifar su ɗaukan ayoyin da ba da muminai ake ba, Allah da kafirai yake, amma su suna ɗaukar waɗannan ayoyi suna aza su akan muminai. Wannan na cikin aikin khawariju, kuma ina fatan a kalla da idan basira za a ga ƙararrawar ce tawaga ce take yi wannan aiki a yau. Hadha al-qism huwa al-awsat wal aktharu intisharan min sabiqaihi ko sabiqihi. Wannan kaso, ma'ana fuska ta biyar, shine mafi yawa wajen yaɗuwa daga wanda suka gabace shi daga aikin salafiya, ɗaukan ayoyin kafirai da aza su kan muminai. Walinaktafi fi isbati zalika bil qalil al yasir rawman lil ikhtisar, saboda takaita ma za mu ɗauki ɗan abu kaɗan mai misali da shi. Liman arada al-wuquf ala misdaqi wajhi shabai bayna as-salafiyyati wal khuwaisiriyyati fi hamli ayatin nazalat fil mushrikin ala al-muslimin falyaqra ala sabil al-misal ma jaa fi al-juz' ath-thani safa 62 min minhaji al-bid'ah. Wanda yake son ya gada idansa gaskiyar wannan fuska da ta haɗa tsakanin 'yan salafiya da kuwaisirawa na jiya wajen ɗaukan ayoyin da suka sauka kan kafirai aza su kan musulmai, to ya duba bisa saba misali juz'i na 2 shafi na 62 cikin minhajul bid'a, fa sayra min zalika ma yanda minhu jabinu kulli mu'minin muhiqqin, zai ga abin da duk wani mumini na gaskiya, duk wani mumini na ƙwarai, yanda minhu jabinuhu, goshinsa zai yi zufa, zai yi zufa daga wannan abu idan ya karanta shi. Faqad ta'arrada hunaka bil kalami hawla at-tauhid alladhi ja'a bihi min indi nafsihi. A wannan juz'i da wannan shafi ya ɗauki sukuwa a dangane da tauhidin da ya ƙirƙiri abinsa ya zo da shi. Tauhidi ne taimawi bahtan, tauhidi ne mubtada'i sirfan, ba shi da samuwa kamar da na sha faɗa, ba ma a zamanin wato a ce sahabbai tabi'ai, a'a, bayan wucewa waɗannan zamunan gaba ɗayansu, a zamanin malaman musulunci kafataninsu da suka girmi ƙarnin da Ibn Taymiyyah ya rayu cikinsa babu wannan tauhidin, ba alamarsa, ba samuwarsa, ba ambatansa, la a harasa, la a littattafai, babu shi. Wani tauhidi ne? Huwa tauhidul aqani mai salasa, shine tauhidin gammai uku, allati adalaka alaiha, wadda ya mata sunan rububiyya, uluhiyya, al-asma' was sifat. Abin mamaki, idan mutum ya ji yan salafiya na cika baki da wannan shine tauhidi ingatacce, wannan shine tauhidi na sunna, wannan shine tauhidin da zai kai ka mu da Allah lafiya, wannan shine, in ka ji yadda suke cika baki, za ka ɗauka duk shafin da ka buɗe a ƙur'ani za ka ga wannan rabe-raben. Yadda suke cika baki kan wannan tauhidi, sai ka ɗauka duk hadisan da suka maganar aƙida za a samu wannan rabe-raben. Amma abin mamaki, an ƙawata musu mummunan aikinsu ne suka gan shi kyakkyawa. Gashi na faɗa, kuma wanda bai zo ba ma na'ura za ta kai mai yaji. Wallahi babu wannan tauhidin a duk wani zamani da ya girmi karnin bakwai. Inda ya girmi karnin bakwai, in ka ji maganar uluhiyya, rububiyya, asma'u da sifatu, ka tabbata wannan littafin da ko karnin bakwai ko ƙasa da shi babu sama. Ba wai alƙur'ani ko sunna ba, duk littattafan duniya kakkaf ba ka samu inda ta zo wani malami ya taɓa gane tauhidi ya rabu uku. Abin mamaki, ba ka samu. Ko kuma abin da ya zan ƙarnin ma'aiki ya wuce, na sahabbai ya wuce, na tabi'ai ya wuce, tabi'u tabi'ina ya wuce, ayyan matu na salafus salihu suka wuce kakkaf, ba wanda ya taɓa ambatarsa ya zama sharadin shiga aljanna. Ma'ana duk wadancan ba 'yan aljanna ba ne, dan ba inda suka taɓa raba tauhidi ukun nan. In akwai a kawo. To ni abin da nake so kenan, ku dinga kuma makata, ku dinga riƙewa. Raini ne su dinga ce muku ku kawo hujja kan abin da kuke kai, raini ne. Su ya kamata su suka zo da sababbin al'amura su kawo hujja kansu. In har nasun ya tabbata, sannan siyo mutane gorin na mutane bai tabbata ba. Ana fahimta wannan. Haisu ma hada li bid'ati yazi, ga yadda ya fara wannan bid'a ta sa shimfiɗa. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wala in sa'altahum ma khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah ko Allahu, afwan, la yaqulunna Allah. Kana tambayar su man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allahu. Waya halicci sammai da ƙasai, sai su ce maka Allahu. To wannan agunsa ita take nuna cewa wai kafiran Makka da sauran mushrikai sun yadda da Allah. Don haka ko ka yadda da Allah, ba ka da maraba da su har sai idan ka bi waɗannan tsare-tsare da ya kawo na raba Allah ɗin gida uku, sannan wai ka bambanta da waɗancan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma fa ina tabbata muku, a makaranta annabi bai taba biya wannan karatun ba shi kuma. La yaqulunna Allahu nan a zamanin annabin aka saukarwa, amma shi bai fahimci cewa la yaqulunna Allahu nan wato a matsayin shirka take ba. Da haka ko kai musulmi ka ce Allahu wallazi khalaqa samawati wal arda, daidai kake da waɗancan har sai ka raba uku. Annabi bai taɓa koyar da wannan ba a makarantarsa. Ba na son shiga cikin tafsilin wannan matsala saboda tsokarta. Matsala ce wadda take tafi kowace taiɓa a cikin rigingimuna da su, da nake son su yadda mu dawo kan nukuɗar rigimar, domin a nan ne za a yi azifati lazifa. Duk wani abubuwa da ake yi wala dukkan sassabe ne da share fage. Rigimar tana cikin maganar aƙida, wanda su gasu sun gudu kuma duka ita suka fi cika baki kanta, kuma ita suka fi gudun a tauna. Ita ce kuma a nan za a yi azifati lazifa.
Maganar aqida. To ya kora ya kora, wannan ita ce ta 25 cikin suratul Luqman alaihi salam, har zuwa faɗin Allah wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Ai gashi Allah a nan ya ce wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Mafi yawan su ba sa imani da Allah face suna mushrikai. Ashe akwai mu'minai mushrikai. To ku je irin yadda suka rawwaje sakafar shirka a tsakanin al'umma da tunanin wawaye. Ta haka shirka ta zama mai arha a gun salafawa. Mumini mushriki, wannan kuma yake nuna raunin Ibn Taymiyyah a wajen fahimtar zancen Allah. Wahum mushrikun, ba mu zo wannan karatun ba, amma billahi al'azima iya abin da na duba na ɓata takaddun da bai gane me Allah yake nufi da mushrikuna ba nan. Wannan na baku a dunkule wanda taiwa ciwo yayi magana. Wallahi tallahi duk abin da ya tausayin da ya ban a ƙarshe bai ma gane me Allah yake nufi da mushrikuna ba a nan. A nan rigimarsa, a nan mushkilarsa ta faru. In Allah yana nufin mushrikuna masu sa goshi su gaida gunki, ya zai ce yu'minu billahi? Ta ina? La yaqulunna can in banda gidawo mancin Ibn Taymiyyah, la yaqulunna ina imani ya taba zama a ƙala? Ina ga kai hadisin an tambaye shi akhbirni al iman, ya ce an tumina. Ai ko musulmi ba kafiri ba faɗa a harshe an tashhada ne, bai shiga an tumina ba. An fahimci wannan? Ko musulmi dan ya ce ashhadu an la ilaha illa ba ma ya ce Allahu ba kawai, ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ya wuce ce wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi. Allah ya ce qul lam tu'minu, gaya musu ba mu'mine ne su ba, walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, ku ba mu'minai ba ne. Kuma yanzu nan ce yuminu aktsaruhum billahi la mushrikun, mushrikai ma ake nufi. Wancan suna sallah a bayan annabi aka ce a gaya musu su ba mu'minai ba ne, sun kalmar shahada, risala da uluhiyya, suna azumi, suna sallah, suna hajji, suna zakka, aka ce a gaya musu su ba mu'minai ba ne, musulmai ne kawai. Sai kuma yanzu Ibnu Taymiyyah yana nufin yuminu ɗin nan Allah yana nufin mushriki mai bautawa Hubal. Akwai daƙiƙi irin wannan? To su yi haƙuri, za su ga su ce ana wa shehunsu ana masa rashin kunya, haka suke cewa. Saboda wanzami baya son jarfa, ɗan salafiya shi zai maganar rashin kunya, wanzami baya son jarfa. To in ma itan ce Ammar, saboda abu biyu, da farko shi bai wa wasu ba, to dan me ba za a mai ba shi kuma, inda abu ne mai kyau, wa ya bari? Ko shekarun da ya bani sun kai wanda suka bashi? Ni da yanzu a tsakanina da shi ma inda raye ki, to ina jin ko shekara 30 bai ban ba, inda raye ki tare kuwa, ko shekara 30 bai ban ba. A ce yanzu yana raye da nake rayen nan, tsakanina da shi bai kai shekara 30 ba. To shi kuma yi Ibnu Taymiyyah, shi kuma dubi waɗanda ya dinga wa abin da ya dinga wa sabuwa ni fatan Noman ni fa. To duk wannan ma ba shine addini ba. Addini hujja, burhani, kul hatu burhanakum. Wanda yake da zai iya kare Ibnu Taymiyyah kan yuminun nan Allah da mushrikai yake masu bautar gunki, to yayi magana. Kwata kwata aya inda ta daban inda ya daban. Illahu mushrikuna, mushrikai ake nufi ko kaɗan. Ƙwarai kuwa, eh ita ce jama'ar ma'aiki a can na yi lamba ja'alu alal mu'minina, na ce dullu hadal hadisu ala kauni salafiyya akdhaba khalqillahi. Wancan hadisi yana nuna mana kuma salafiya makaryata ne, harshen su ba gaskiya, makaryata ne su. Wasu yati sharhuhu fil fasl mukhassas bi bayan akazi bi za'imihim. Fasali zai zo nan gaba wanda zai mana bayanin irin yadda Ibnu Taymiyyah ya mai da ƙarya kamar ruwan sha. Allah wallahi, Allah wallahi tallahi ban taba ganin wanda ya raina ƙarya ba ganin munin ta irinsa ba. Ƙwarai.
Wannan fasalin na cira shi daga ƙarairayin da suke cikin muƙaddima 36, nan sun koma 63 a nan. Kuma duk wannan a matsayin samfil ne, ba a matsayin bin diddigi, ba a matsayin ihsa'i ba ne. Mana ban aji abin a matsayin maudu'i mai zaman kansa, na yalwata bincike a cikinsa, na faɗaɗa maraji'u ba, ban yi ba. Eh, wannan ɗan tsuntuwa ne, na tsallake can, na tsallaka can, na tsallaka nan, na haɗo su. Ƙarya 63 wadda ina tabbata muku da sun samu ɗaya, da sun samu ɗaya wadda ni ne ƙaryar ba shi ba, to da haushin da suka sa yara suka dinga yi a gari, za a yi ta tallata ɗayan nan, a aje 63 nan, a yi ta tallan ɗayar. 63 nan an bi kowace gan aka ɗaga ta za a ji kunya, an aje kenan yayi. Kuma ƙarya ba irin wacce kake ko abokinka yake ba, ƙarya ga Allah, ƙarya ga manzon Allah. To algata malam, muna fatan alkhairi gare ku yadda kuka zo mana lafiya, Allah ya kai ku lafiya. Jama'a, wannan babban malami wato masoyin manzon Allah ne. A shekarunsa da nauyinsa takanas daga Katsina ya kawo min ziyara, dan hadda waɗannan da ‘ya'yansa da almajiransa daga Kazaure. To ai Kazaure ba Katsina ba ce, Kano ce ko? A waje Jigawa ce, haka ne, daga Kazaure. To a na so a ce kun ga yau ma karatun gashi da yadda aka zauna, na makara ko gaisa ba mu samu yi cikakkiya ba. Eh, amma dai yanzu muna masa fata alkhairi, Allah ya ba mu ikon kwaikwaya su, domin wannan ita ce ziyarar da annabi ke cewa wanda duk yayi ta ziyara a Allah dan ƙauna a Allah, ba shi da wani jaza'i a guna in ji Allah sai aljanna. To saka Allah ya saka wa malam da alkhairi, yadda ya zo mana lafiya Allah ya kai shi gida lafiya, saboda harkar hanya yake san zai juya. To Allah ta'ala ya kai shi lafiya, ya kuma ba mu ikon mu ma ziyartar zawiyarsa saboda girman ma'aiki. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamman ala sayyidina maulana Muhammad alladhi tanalu bil qad wa tanfarij bil kurab wa tunalu bil raghaib wa yastasghamu bi wajhil karim ala alihi wa sahbihi kullu mahatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin laka ya rabbal alamin. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Kun ji wannan? Dan haka jama'a, fadkhulu ma Ibn Taymiyyah fi munaqashati dalalihi hadha mimma yadulu bina dhikruhu. Shiga cikin wannan matsala ta cewa yuminu aktsaruhum billahi, da mushrikan Makka Allah yake, ko ku a'a yuminu aktsaruhum billahi, da mushrikan cikin al'ummar annabi ake, kamar yadda ya ɗauka illahum mushrikuna, shirka Allah yake nufi ta bautar wani Allah, kuma yi musu idlaƙin yuminu. To wallahi tallahi na auna duk dabarar da zan takaita maudu'in nan, inda na shige shi duk irin dabarar da zan masa kan in takaita shi sai ya ɗauki shafi 100 zuwa sama. To kun ga da zai zama shi littafin wannan na biyun ma zai zama ya wannan na ɗayan ma zai zama biyu. To kawai sai na ce abin da nake faɗa, la yumkin ikhtisaru nazaran ila kasrati ma haza bihi min al-aqwal, domin yayi sarin bahana mai yawa a Minhajus Sunna akan mas'alar tauhidi uku. Walakin hasil al-amri, haqiqan lamarin, anna jami'a ma tafawa bihi fi istidlalatihi kulliya min babi hamlil ayati fi ghairi ma unzilat. To a ƙarshen zance, a ma'alaƙar maganar da karatunmu shine abin da za ka samu natija, Ibn Taimiyya ya yi amfani da ayoyi ba abin da aka saukar da su ba, ya yi amfani da ayoyi ba abin da aka saukar da su ba, ya samu damar kafirta muminai da ayoyin da suke magana akan kafirai. Kenan magana annabi ta taso sifa ce ta khawariju harkusiya, ɗaukan ayoyin kafirai da aza su akan muminai. To shine dalilin wannan shawagi.
Wazi sifatu khawarijiyatun harqusiyya, ita kuma wannan sifa ce ta khawariju, almajiran Harqusu dan Zuhair. Shabahum salafiyatu fiya qadiman wa hadisan, wanda suka yi kama da yan salafiya a wannan sifa a da da yanzu. A da dai ga Ibn Taymiyyah na kawo yana kafirta al'umma mafi yawa na wannan annabi sallallahu alaihi wasallam, al'umma wannan annabi, da ayoyin da suke magana kan kafirai. Domin a sha'ira da ya tasan musu, wanda za mu kawo a gaba, sun ce dullalun zanadiqatun ikhwanu man abadul Uzza ma'allati. To su ne as-sawadul a'zamu na wannan al'umma. Tun daga bayyanar ayarin abin nan asha'ira, rabon da ai wani malami fitacce a kowane fanni ke wanda babu ash'ari ba kenan. Duk wani malami da ya fita ya yi rawar gani a kowane fanni na musulunci, ka samu ba ash'ari ne. Inda ya zo bayan bayyanar ash'ariyanci ne, sai dai in ya zo kafinsa. In kuma ya zo kafinsa, ka samu aƙidar iri ɗaya ce, sunan ne babu a lokacin. Kuma su ma da kansu za su faɗi wannan a gaba, za su ce asha'ira su ne mafiya yawan al'ummar musulmi a doron ƙasa, amma kuma suka ce kafirai ne. Ca suka ma ikhwanu man abadul Uzza ma allati ne, ma'ana mushrikai ne, da su da masu bautar Lata da Uzza ɗaya ne. Kai suka zafafa ma suka ce gwamma masu bautar Lata da Uzza akan masu tauhidin alwujud alqidam albaqa'u. Shi fa mai tauhidin alwujud alqidam albaqa'u almukhalafa qiyamu bin nafsi wahdaniyatu ta'ala, dukkan sifofi ne na cika ba Allah. Ko ba su tabbata sifofin Allah ba, bai kuma tawayi Allah ba. Yi amma ya zama wanda yake zagin Allah ya aikata abin da ya fi komai muni a duniya, shirka, suka ce ya fi shi. Wannan hadisi bai taso ba, ɗaukan ayoyin kafirai da aza su kan muminai. Kun ga wannan sifar suwaye? Sai salafiya ce. A jiya kuma ta khawarij ce, a yau salafiya suka gaje su akanta. Gufranaka Allahumma rabbana wa ilaykal masir. Wa hadha huwa ma ashara ilayhi hadith Ibn Umar radiyallahu anhu. Ku gyara hadisi Umar ibn Khattab nan, hadisi Ibn Umar ne. Hadisin Ibn Umar ba na Umar ibn Khattab, na dan ne ba na uban ba. Radiyallahu anhu as-sabiqu, wanda ambatansa ya gabata, in talaqu ila ayatin nazalat fil kuffari faj'aluha alal mu'minina. Na daga sifar khawariju, sun nufaci ayoyi wanda suka sauka kan kafirai, sun ɗora su akan muminai, sun ɗora su akan muminai. Wa yumkinu muraja'atu kitabi ad-durar as-saniyya li Abdurrahman ibn Muhammad ibn Qasim. Misan ya daɗa tabbata wannan zance, to ya koma ya duba ad-durar as-saniyya na Abdurrahman dan Muhammad dan Qasimu, ad-da'iyatu salafi al-wahabi al-huwaisiri al-mukaffir. Adda'iya makirayi, ba salafi, ba wahabi, ba huwaisiri, wanda ya shimfiɗe takfiri a ban ƙasa, ya sahale kalmar takfiri wadda take da tsada a zamanin manzon Allah da sahabbansa, ya mai da ita kamar ruwan sha. Ai su zakar fil juz'il awwal, a nan zaka ga a juz'i na farko shafi na 314, a risala Ibn Abdul Wahhab zuwa mutanen Madinatul Munawwara, wa fiha namuzajun min al-ayati allati nazalat fil kuffari. Kaga yadda ya kawo ayoyi, sample na ayoyin da suka sauka akan kafirai. Ka ga maganar annabi karara a aikace gata, ayoyi ne duk akan kafirai suka sauka, amma ya dinga ɗiban ayoyin yana ruwan su kan muminai. Misdaƙin faɗin manzon Allah, in talaku ila ayati nazalat fil kufari faj'aluha al muslimina. Allah ka tsare mu. Wallati tadalla biha al mazkuru ala ahli imani thumma hakama biha alaihim, wanda da ita al mazkur wanda muka ambata ya kafa hujja, shine Ibn Abdul Wahhab, bisa kan muminai yayi kunci da kafircinsu.
Da wani ayoyi? Ayoyin da suka sauka kan kafirai. Annabi ya gaskata ko bai gaskata ba? Sallallahu alaihi wasallam wa sadiqul masduq. Annama waqa fi Makkah wal Madinata sabiqan, ya ce abin da ya faru a Makka da Madina kafin bayyanarsa, ai qabla da'awatihi takfiriyya, kafin bayyanarsa ya shimfida kalmar kafirci, kafirta al'umma da Sham da Misr da waninsu daga garuruwan musulmi zuwa yau. Yace min anwa'i shirkil mazkuri, daga shirkar da ya ambata fi hadal kitabi, a wannan littafi nasa, anna al kufrul mubihu lid-dami wal mali. Wannan ita ce shirkar da take halatta jinin mutum ko da yana sallah, yana azumi, yana hajji, yana zakka, take halatta dukiyar mutum, take halatta rayuwarsa. Wa kullu man lam yadkhul fi hadha ad-dini, ku ji da kyau lafazinsa ne wannan a wasiƙar na datsu, duk wanda bai shiga wannan addini nawa ba, in ji shi. To ai wannan addini nasa ba shi a Bukhari, babu a Muslim. Waya amalu bihi ko waya amal bihi, duk wanda koda ya shiga bai ɗabbaka shi a aikace ba. Wa ya ataqiduhu, duk wanda koda ya shigan ya aikata yana shakka a rai bai kudiri ba, wa huwa kafirun billahi wal yawmil akhir. Wannan kafiri ne shi, ya kafirta da Allah, ya kafirta da alkiyama. Wal wajibu ala imamil muslimina, wajibi kan shugaban musulmi na nufin Ibnu Mas'ud ko kuwa Ibnu Sa'ud, a jatta Ibnu Mas'ud ɗin nan a cire mimin, Ibnu Sa'ud shine za'imin wahabiyya ta ɓangaren mulki. To alqiyamu bi fardil jihad, ya wajaba a yaƙe shi, ya wajaba a kashe shi. Wa qitalu ko wa qitali ahli shirki wal inad, da qitali ahli shirki wal inad, yaƙar ahli shirki wal inadi, mushrikai kangararru. Su waye mushrikai kangararru? Waɗanda ya ce ba su bautar kaburbura. Me bautar kaburbura? Shine a je a tawassuli ko a ziyarce su, ko a yi tawassuli da wanda ya mutu a ce Allah dansa kai mun. Wannan shine ma'anar shirka gunsa. Wa anna man khalafa ma fi hadha alkitab min ahli Misr wa Sham wal Iraq wa kulli man kana ko kulla man kana ala dini. Kazalika duk wanda bai imani da wannan littafi ba, fa Qur'ani yake nufi ba, wannan wasiƙa da na ciro wannan magana ciki. Imaninka da Qur'ani a banza, imaninka da sunna a banza, sai kai imani da wannan littafi da ya aika da mutan Madina. Wanda duk bai imani da wannan littafi ba, sawa'un mutan Madina ne ko Hijaz ne ko Misra ko Sham ko Iraki, wa kullaman kana ala dinihim allazi hum alaihi al'an, da duk wanda yake kan wani addini na waɗannan malamai na ƙasashen da ya ambata. Dan ya ce yanzu shi ya zo da addini na musulunci sahihi, wanda ake kafinsa shirka ne, fa huwa kafirun mushrikun. In dai baka shigo cikin addinin wahabiyanci ba, ya ce to kai kafiri kake, mushriki kake. Jama'a, annabi ya gaskata ko bai gaskata ba? Ku duba duk littattafan duniya na malaman Allah, na malaman kirki, baka samun malamin da yake ba kansa wannan garantin, ya ce wannan fahimta ta wa wanda duk bai bi ni akan ta ba mushriki ne. Wannan tun kafin su Imamu Maliku har zuwan su, har bayan su Imamu Maliku wanda suka koyi da su daga ayin matu na ƙwarai, ba wanda ya taba faɗar haka. Abinda su Imamu Maliku ma muka san suna faɗa, in sun zo da fahimta ta saba da wadda ake kai, ko suka yi gyara kan wani abu da suke ganin kuskure ne, ko wani abu da suke ganin ba a yi ya kamata a ce ana, ga dalilin su a kai. Abinda suke cewa wannan shine abin da ke gunmu, haka Imam Maliku yakan ce. Amma abin da ke gun Allah ya fi abin da yake gun Maliku. In abin da yake gun Maliku ya daidai da abin da yake gun Allah, Maliku ya daidai. In abin da Maliku ya faɗa muku ya saba da abin da yake gun Allah, Maliku ya kuskure, yana neman gafar Allah. Kuma ku shaida ya jama'a, ban yi da gangan ba. Eh, haka Imam Maliku yake faɗa sanda duk ya zo da bakon abu, yana cewa ƙofa ta buɗe ta karɓar gyara, domin suna na Maliku ba suna na Annabi ba. Amma kun ji shi wannan da yake hadisi ya aiki kansa, cewa ke wanda duk bai karɓa abin da na rubuta ba, Kafiri ne, jinin halan ne, mutuncin halan ne, ran halan ne, mushriki ne. Haram ya yanka a ci, haram ya sallah a bishi, haram ya aura ko a aurar mai, haram, haram, haram. To kun ga annabi suwaye kenan akan wannan? Sanda Imamu Maliku ba ma fahimtarsa ba, a hadisu ya tattara na manzo Allah. Al-Mansur ya ce za mu mai da su su zama dustur na al'umma. Ya ce kalla, ban goyi baya ba, ban izini ba. Dan me? Inna nasa qad katabu wa dawwanu wa tala'u ala ashiya alam yattali malikun alaiha. Kul kace ka rushe fahimtar mutane, ka lazumta musu fahimta ta, waye ni? Malamai da yawa, ilimi da yawa, na yi bincike, wasu ma sun yi, na yi rubutu, wasu sun yi rubutu, na ga wasu abubuwa da wasu ba su gani ba, wasu sun ga wasu abubuwa da ni ban gani ba. A bar kowa ya tallata fahimtarsa, Allah ne ya san daidai. Haka na Allah suke cewa. Amma ga Ibn Abdullah yake cewa kullu man lam yadkhul fi hadha ad-din wa ya'mal bi wa ya'taqidu fa kafirun billahi wal yawmil akhir wal wajibu ala Imam al-muslimin al-qiyam bi fard al-jihad wa qital ahli ash-shirk wal idan wa anna man khalafa ma fi hadha al-kitab min ahli Misr wa Sham wal Iraq wa kullu man kana ala dinihim alladhi hum alayhi al-an fa huwa kafirun mushrikun mubahu ad-dami wal mali wal irdi wa zuwa ƙarshe. Akan suwa wancan hadisi ya sauka kenan? Sun ɗauki ayoyin kafirai sun zuba akan muminai. Ai magana ma ba wannan littattafan kowa sai na salafiya. Eh, sai in an samu zamewar kafa daga ɗaiɗaiku wanda suke lazumta mutane fahimtar su. Yana daga alamar ɓatan malami ya ce sai an bi shi za a zauna lafiya, wannan shaidan ne. Ka bar ƙofa buɗe, waye kai? Wanda Allah ya ce abu dole mutum ɗaya ne. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ma atikum rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Shi kadai ne. Duk wani malami da ya gira ya ce ga wata fahimta, in ba a yi ta ba an yi kaza, an ce mai ƙarya yake. To kuma alhamdulillah mun gode, mu babu wannan a malamanmu, babu ita, babu ita. Malamanmu kullum ta suke ga fahimtar mu, fatan mu Allah ya sa daidai ce. In ta zama ba daidai ba, mu ma muna neman gafarar Allah daga wannan fahimta. Me cewa in ba a yi ba a mutu, to dan salafiya kenan. Kai masa sallama ya ki amsa saboda kawai yayi wata fahimta, kai wata fahimta. Cikin ku ba wanda Allah ya aiko da wani, wai dole ka bi tasa. Kansu wannan hadisi yake aiki kansu. Walhamdulillah alladhi afana mimma ibtalahum bihi wa faddalana ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Jama'a, to hamish din yana baya da yake yana da tsayi, shafi na 20. Gashi na shiga shafi na 21. To zan yi alamar darasi a gobe dan akwai tambihi, akwai tambihi da zan yi. Da fata ana jina. Karatunmu na sati na gaba shine za mu tashi kenan saba misali da juz'i na 10 cikin Durar Saniya. Yanzu na saba muku misali da Minhajul Bid'a na Ibn Taymiyyah da inda ya zo ƙarara yake ɗiban ayoyin kafirai na zuwa kan muminai don ku tabbata kansu aya ta sauka. Na saba muku misali da mujalladi na 1 cikin Durar Saniya, shafi na 313 da 14 zuwa sama, inda misali ya bayyana ƙarara nadira akan muminai da ƙyale da ɗebo ayoyin kafirai a ɗora musu. To karatun mu sati mai zuwa, Allah ya nuna mana da rai lafiya, Allah ya kai mu fi satin wa afiyatin wani amin Allah zafiya. Shine zan saba misali da juz'i na 10, zan saba misali da juz'i na 10. Za ku ji irin abubuwan da suke ciki. A nan ƙasa na lamba, na yi jemage a kan misali na da juz'i na 10, na ɗora da misali da juz'i na 16. Duk a cikin wannan zan fito muku da al'amuran da suke tabbata cewa Salafiya su ne magadan khawariju, saboda waccan sifa ta khawariju ba cikin waɗanda aka same ta sai a salafiya. Na cewa salafiya ma'ana da duk wani suna da suka bayyana da shi, izala ne, Ahlus sunna ne, ansarul sunna ne, da awawal hijira ne, da kowane boko haram ne, da kowane suna ne, abu ɗaya ne, firka ɗaya ce, ko da ta'addudinsu da sunayensu sun rarrabu, firka ɗaya ce. Don me waɗannan muwasafatu sun haɗa su, ba ka samun su a wata firka sai su, ba ka samu. Alhamdulillahi allazi afana min mabtalahum bihi. Anan nake cewa da 'yan uwa, ina son in daɗa kira, ba da harshe na ba, don harshe na bai isa komai ba. Kira nake da abin da Allah ya kira mu da shi. Shi ko kiran Allah a kowane harshe, ai da wani a nan, a kowane harshe ya fita, to girmansa da ƙarfinsa ya isa kowa ya risina, sai dai wanda Allah bai nufa da rabauta ba. Da haka nace ina kira ba da harshe na ba, dan ni ban isa ba. Ina son waɗanda duk za su ji wannan kira su kalli kiran, kar su kalli mai yin kiran. Su kalli kiran, kar su kalli mai yin kiran. Allah kai ne shaida. Iya abin duk da zan iya yi wanda bai fi ƙarfi na ba in na yi, kuma ina ƙoƙarin in ƙara, ba a cikin gida ba har a waje. Wannan al'umma ta annabi ta wahala da yawa, ta ji jiki. Mu ƙyale ta kawai da musibar waje ta irin barazanar da musulunci yake fuskanta ta ishe mu. Domin abin da yake muna raina shin nan kawai musibar ci baya da aka jarabi musulmi da musulunci da ita ta isa ta illata wannan addini. Ci bayan nan kuma ya kai ya shiga a kowane abu na nau'in rayuwa da fannoninta, har a abin da za mu kai baki. To amma shi ya fi komai sauƙi, amma har yau ba mu iya tsayawa da ƙafarmu walau da laumar bakinmu ba. Masu magana na cewa man la yamliku qutahu la yamliku qararahu. To a wannan yanayi da muke ciki, duk musulmin kirki in dai na Allah ne, ina cewa na kirki saboda akwai waɗanda fa su sana'a suke, abin tausayi waɗanda ake sana'ar da su. Haka su irin waɗannan ba wani maganar lallami ko wani fahimtarwa ko ƙarin bayani ko daɗin haske. Abincinsu a wannan rigingimu da saɓani yake, da hakan an daina babu abinci, don haka ba za a daina ba. Musiba ce ba ƙanƙanuwa ba abincinka ya zama na ta'allake da aƙidarka, kuma aƙidar ta zama ba fahimtarka ba ce sa ka ake. To har abada ba ka da ta cewa, ko kaga gaskiya ba za ka iya binta ba. To in dawo kan in tafi da nisa, dan duk sanda zan magana kan wato wannan abu raɗaɗinsa yana sa ba na iya yin sa a taƙaice, ko da ku takaitaccen ne sai na hange shi dogon hange na faɗaɗa shi, saboda irin ƙunar da take cikin rai kullum. Daga musuluncin da a yanzu ana mana gorin ba mu da kimiyya ko fasaha ta zamani da muke iya yin keke namu, ana mana wannan gorin a duniya. Ka rasa 'yan bokonmu, me amfanin bokon nasu ma sun dawo rigimar wa'azi da kafirtawa da bid'anta banzaye ga abin da za su yi wa musuluncin daƙiƙai kawai, sai ƙaryar a makala biro a gaban aljihu, amma jakuna ne ba su da wata basira. Ga gorin da ake mana, ku fidda musuluncin jakinsa daga dima in kuwa yayu ne da gaske. Da mu da ku duk ɗaya ne, mujarradin mustahlikai kawai. Addini kullum yana rugujewa, yana tozarta. Waɗannan kuma shashashe 'yan Saudiya, kullum na faɗar maganar nan ga gwamnati ta duba da idan basira, na ƙalubalance su fito mana da nas guda ɗaya ko namiji ko mace da aka kai shi aka koyo mai yadda za ta shiga ko zai yi ko ta yi ungozoma A asibiti don tallafawa musulmi da sunan addini, kyauta su koyar da wanda ungozoma ko ta mace nan da ake zuwa ka kai wa matarka ƙato ya mata ungozoma a asibiti saboda larura, ko ba a yi? Maza ba sa karɓa haihuwa? To a ce ko iya wannan sun ɗibi mata a wadatan nan da suke da ita suna ɗiba, ana ta koyo aƙida ana dawowa, ba ma ba yana tashi. Su ɗebi alaƙalli waɗanda za a koyo musu ko da ungozo, aikin ungozo ma gajeren misali ba fa taɓa yi ba. Kuma da yake gwamnati sasakai take ba taɓa musu tambaya akan wannan ba. Kuma yasa kullum sai dai gudunmawar ku ku kawo masu wa'azi? Matsalar Afirka ta wa'azi ce kawai. To wa'azi ma Afirka yanzu ma yana da gurbi. Musiba Afirka ta wa'azi ce. A lamba ta nawa wa'azi zai zo? To gudunmawar ku a Afirka kawai ku waye masu wa'azi ku dawo musu da su. Balle ba tafi kan wani injiniya ƙwararre ko wani masanin kimiyya wanda zai iya zuwa ya dubi ƙasa ya ba da labarin irin arzikin da Allah ya ɓoye a cikinta, a fito da al'umman musulmi su tsaya da ƙafarsu yadda bature zai zo yi. Wannan ba ta waya ba ce? Ku duk basirarku da wayewarku da arzikinku da cigabanku iya wa'azi suka tsaya. To kar in ja da nisa nan, domin abu ne mai kyau a dinga faɗar wannan. Na wallahi ni da iko ne da ni, da wadata ce da ni, amin, saboda ma'aiki, wallahi al'azimu makarantu na duk wannan layin zan juya su wallahi, saboda a iya hange na ita ce babbar matsalar musulunci yanzu. Wannan koma bayancin ba karaman magana ba ce. In ka ga musulmi a jirgin sama zai tafi aikin haji ko umara ko zai tafi kasuwanci, amma ya aka ya tashi sai dai ya biya su ɗauke shi girir su je su aji. Ya dawo yana ce ahlul kitabi, ahlul kitabi. Shi da kansa yana yadda da shi tawayayye ne. Ya aka yi ahlul kitabi suka tada ƙarfi a sama yake tafiya. Kai ba gidaje ne ba ka da ƙwaƙwalwa. Me yasa baka tambayar kanka wannan? Ba za mu mai hajjin ban babu wannan ƙoƙarin na ahlul kitabin. Ko zai yiwu? Layi ake a tafi airport. Amma ya aka yi? Ta ya za a yi? Shi dai ya je kawai, ya gani na biya, ku ɗauka ku kai. Mun zama kamar sallin himeri ya mil asfaran. Sai an magana mu dinga da'awar ai komai alƙur'ani, komai alƙur'ani ya kamata a fito da shi. Akwai komai alƙur'ani a fito da shi man. Dan mu nuna musu akwai, ya za su yadda da mu akwai? Mun fito da shi? Kun yi shiru. Ni dai ban sani ba. In jawo baya kan tafi da nisa, wannan zan yi zauna an yi rubutu mai faɗi a kai. Amin ya rabbi. A wannan jan hankali da zan yi, zan yi shi iyayi na in wa kaina linzami yadda alwalata ta dire har kafa da ruwa. Na yi muku irin wannan nasiha ran juma'a. To, a gani na kuma abin da ya biyo bayan nan tajriba ce daga Allah, domin shi ya ce, ai hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Shine cewa a bayan kiran da na yi wa jama'a da zuciya ɗaya, na iyayi wajen ganar da su gwargwadon iko na, ni a gani na ina kira ga sauran ɓangarori su dubi Allah. Abin nan da aka yi, iya duk abin da za a yi na dattako an yi a kai, amma kuma a ce wasu abubuwa su biyo baya kuma da za su kuma mai da hannun agogo baya, fi sabilillahi bai daidai ba. Na so in kau da kai saboda na gaji da al'amuran nan, na gaji, har ma na yi tunanin ni wai idan dai haɗuwar kai a cikin daina magana ni daina man. To amma Yusamiruni saqbu samai fa antahi, kamar da mallan ya ce, li asqubahu law kana lijawi sullamu. A wata maganar ya ce fa dauran turini waliyaha wa bi'adaha wa ukhra turini annaha bihi za'iya. Duk magana ɗaya ce. A wata ƙafiyar ya kuma irin wannan magana inda yake cewa iza dabaranun qabda falqalbu la'ihun. Magana ce mai nauyi, ba kowa zai gane wannan ba, duk iya larabcinsa sai wanda ya zauna gaban malam. Yace iza dabaranun qabda falqalbu la'ihun wa in danqi babi darfi lahal muqaddamu. Ku tambayi larabawa mai malam ya ce a nan. Iza dabaranun qabda falqalbu la'ihun wa in danqi babi darfi lahal muqaddamu. Wanda ni ina faɗa da wanda yake gane na baya gane ni, burgewa ta da shi, na so a cewa ni ba wai Allah da ana rubutawa sai in ce ina ma ni ba a cikin ƴaƴa nake ba, a cikin almajirai nake, kuma na yi wannan fahimtar dan samu ‘yancin faɗatta sosai, kar a tuhume ni. Farai kuwa wanda wannan yake sa za mu samu lokaci da za mu yi hira da ku akan manzila arabiyar sarkin yaƙin Shehu Dan Fodiyo. Mustawanta ya yi nisan da wanda ba su yi a hankali ba za su ta shiga dajin da ba za su fita ba. Kuma zan saba misalai da za a yadda da ni, ba wai ina faɗa ba ne ta asuban, ina faɗa ne ta haƙuƙan jama'a. To waɗannan abiyatu da ma'ani da suka ƙunsa su suka hana nan daina wa'azi. Ka san ita magana ta hikima in ka fahimce ta sai ka kamar dan kama aka yi ta. Sai ce to me zan ce da shi? Zai ce na faɗa maka, na biya maka, kuma ka fahimta, me yasa ka saba? Da na saba ba dan gudun ban da amsa ba. Jama'a mu ji tsoron Allah. Yanzu wannan takarda da ne niyyar in kau da kai in shuru, daga baya na ga ya kamata in tambihi dan kar ya zama wani abu ya kuma biyuwa, wani abu ya kuma biyuwa, har abu ya taru kuma ya jawo infijari. Mu koma baya, ni kuma na buɗe tafi na mu ci gaba da aiki. Wannan kwamacala da muka rufe, mu rufe ta mu tafi. Ba hikima bayan na yi bayanai na dan juma'a kuma Asabar ai mun hari da wannan takardar. Dan hari ne, ba daidai ba ne. Me ta kunsa? Ta ƙunshi al'amura da sun shafe nuna ba haka suke ba. Takardar nan tana nuna cewa almajirai na sun tsara zama wanda kamar na filan, wannan ba haka ba ne. Wallahi da na san ba su da gaskiya su zan daka, don suna da ‘yanci ma kansu kai na tsaye. Ina gode Allah kan wannan, duk wanda yake tare da ni ya amince min, ina faɗa mai ya ɗauka. Ban dafa musu dan suna zuwa gabana ba, na dafa musu dan suna da gaskiya. Na yi mutabar abin nan, ba da lokacin duba waɗannan social media, amma in ya shafe ni nakan sai a sanar da ni, a karanta mun ko ni da kaina in duba, saboda in dinga abu da basira. Na yi mutabar al'amuran nan. Tunda na rufe na ce ya wuce, ya wuce, me za a ɗauko al'amuran nan in an tono su da matsala? Kuma inda aka za a tono su dole, duk da na rufe shafin nan na yi jan kunne, ni dai duk wanda zai ji magana ta da kalmomin da na san ni da yadda na san waɗanda suke tare da ni suna tare da ni ne ba dan ni ba dan Allah. Na san sun ɗauka, ba sa buƙatar kuma daga baya a zo a juya wasu zantuttuka waɗanda ka iya haifar da ɗayan abu biyu, ko dai su tunzara rai a mai da martani kansu ba kuma zai kyau ba, ko kuma yadda na so da farin na yi in kau da kai in shuru kuma su ɓata ni ba da haƙi ba. Suwaye a jama'a ta da suka yi filan ɗin A yi wani zama a tattauna wata mas'ala, su waye, a yaushe aka yi abin da an kan din na gani. Ca nake dai abin da ya kawo tijatijan nan har ta zama haka a wannan kwanukan, wani karatu ne aka yi a Kabara, wanda wannan karatu ya ɗan sauka daga layin yadda fahimta zuwa ga atakin na wani da haska shi a matsayin a wannan gidan da nan ne mafitata ko me na zama in ya zama na ba ni da turgaɗa a gidan an rusa ni. Aka yi ishara wadda ka iya halatta jinina ga al'ummar da ba su fahimci abin ba, wanda ya sa dole in bayanin meni nake kira zuwa gare shi daga guna kowa ya sani. Na bi hanya irin wadda zan iya gwargwadon iko na cikin mutuntawa da girmamawa, na kare kaina tare da mutunta wanda nake bawa amsa, wanda da maganar nan ta wuce aka da yanzu an mance an yi ta. Ca nake daga nan ne. To me biyo baya? Ca nake shi wannan ɗanawa rubutu ya ce min ƙattari a matsayina na ubansa, ya ce zai fatiki na, zai fatikin shi bahatul ƙattari. Akwai almajirai wanda ya taɓa tanka masa aka yi wani abu a kara mutane gaskiya ma ya za a rubuta a wannan takarda a nuna wani fulan ne da almajirai na suka yi wanda shi kuma ba za su yi ba sai da izini na da sawata dan ai wani tarko aka ce hanawa ne ai tarko a fayar da wannan abu da ya faru. Za fa zaune magana nan muna tayinta da abokan yi, mu ba taɓa atakin wani mutum bizzati kan matsalar nan ba. Maganar mu rubuce-rubuce ne suka dinga jan kansu, kowa san tarihin nan, daga hadhi hujjatuna zuwa yawon aqida, zuwa alkashi, zuwa asamusa, zuwa tufatis saniya, zuwa muqaddima, zuwa ma'adil, zuwa ababil, zuwa aqawil, zuwa tahalil, haka suka to ba wanda ya dafa min a waɗanda duk aƙidin nan da nake karewa kafin mu zo gunda wasu ke ganin na saba musu ba ma tare, amma na bayan nan duka dai gayyar gaba ɗaya na wakilta a mafi girman nukuda aƙida ta tauhidi. Kuma ban yaba kai ba, Allah kai nake neman ka yaba mu. A yadda ruguntsumin nan ya taso aka ɗauki yayin wani ɗan cirana a garin nan, wannan tarattawa ko mutum ya ko ya so ta masa rana. In hana ido na bacci kawa tafiya harkarsa, kana munshari ido na zuzzuge, kana murgin-murgin basir yana sasuƙata akan fito da abin da da ni da kai ɗaya muke a kai, kuma in ban yi ba musibar sai ta taɓa ka, ba ni kaɗai za ta taɓa ba, kuma ba wanda ya taɓa taya na a dagan nan daga ni dai sai waɗanda ake ta zagin nan yanzu, har Allah ya fidda jakin nan daga dima muka zo yau. Haka ne? Kuma duk wanda ya bi salsalar karatun nan haka kawai na ɗauko magana fi'atul bagiya, su fa ne su murgina nan in wulƙita in tare su, su murgina can in sha kansu, har suka burgino haƙiƙar nukudar da ita ce ta haifar da fitintunin nan. Marurinsu ya ja ruwa, ni kuma nake tatse shi. To, ba na zan ɗauko dogon karatu, amma dai wannan ta ƙarshen in mun ɗauko wanda za a iya majalisi a ɗauko salsalan nan, kiyaye nake da duk abin nan kamar fatiha. Ya aka yi shekaran nan wajen 20 da ɗauko dagan nan zuwa yau. A ina nufin ta ƙarshe, dama an za a ɗauko maganar daga shekara 30 bayana a daga nake. Shekara 30 bayana a daga nake. Kuma inda lokaci za a samu in tarihinta sai kun yi hawaye. Murgin-murgin da nai, da tuddai da kwarruka da al'amura da na haɗu da su, in ba dan Allah ake ba tuntuni da na bar abu. To ba wannan karatun nake ba, ai ina ɗaukowa ne a takaici, kuma jan hankali nake har yanzu. Ba na zan ne abin ya ci gaba ya ci gaba a koma baya. Ɗana ne ya ce zai rubuta littafi ya min raddi, ya kira ni ƙattari. Ni in ni na haifa ɗa, A ciki na ya ga ɗana ɗan uwana ƙattari, to daga guna zai fuskanci ƙatara, musamman a usulubin yadda ya taho. To abin nan ya koma suka yi ta rigingimu akan shubahatul qattar. Haka aka yi kuma haka almajirai na suka fara ko ɗana ne ya fara farmin? Almajirai na suka fara ko ɗana ne? Abin da fara rubuce ki kuma a sa wani abu daban nan. Abin nan ya kora ya kora. Wane ne ya ce a malam yana da abubuwa munana za a dawo a tattauna su da ni? Almajirai na ne ko ɗana? Ta ba haka aka bai na rubuce, kowa yana da kwafin nan. Zan dawo ba a kan nan bai taɓa gun ba, bai je gun ba, ba inda ya kamata ya saba da babansa bakin. Ni zan gaya mai gun da zai saba da shi, miyagun aƙidun da suka fi na Bani Umayya mu yana rubuce fa. Ko dan ni ba ni da gata. To wannan aka wuce ta, aka zo gaban nan bayan Allah nan suka zo bayan dawowar ɗan nan na suka ce min ya ce musu fato gashi ya dawo, gashi ya dawo, shi ma ya kuma ɗorawa akan shafin sada zumunci ake cewa ku da Hausa mai sunansa? A'a, intanet ne ya zan gizo, sada zumunci suke ce mai. Ranar 27 ga watan Jun 2016 ya ce to yanzu na da ina Najeriya, ku zo. Ya ce da wa almajirai na ku zo mu zauna. Haka fa yake da date da komai. A kuma rubuta a nan ana jirwayen cewa ni ne na tsara wa almajirai na su yi wa wani a ‘ya'yana ƙofar rago, an mun adalci. Wannan ba daidai ba ne. Abin nan ya gangaro ya taho ƙasa. Bayanan nan duk ga su a aji a wayoyin mutane. Aka nuna cewa wai da aka zauna ɗin nan almajirai na munafunci suka daddatse wa ɗana maganganunsa, shi kare malam ya dinga yi. Haka ga takardar ai, shi wai abin da ya dinga cewa da su akwai abubuwa da suka fi maganganun taɓa sahabbai da nake yi, wanda shine kare aƙidunmu da ake kafir wasu suke ganin kamar malam ya ɓata suke atakin su ya kamata a kare. To kasa da na fa yana hannun mutane, haka aka yi, haka aka yi, ya kashe ɗina hannun jama'a, haka aka yi. To kuma nan da ana nuna kamar wani na juya abin. To da wace me riba ta a ciki? Me riba ta a cikin jama'a? Inda so samu ne fa, dan fi son a ce wannan ɗan nawa ya fi kusa da ni yanzu a nan, ni a raina. To amma dai abin nan yau wallahi al'azimi, wallahi al'azimi yau da daji a kasa ɗin nan haka yayi, su kuma suka juya masa, ba shi zai tare su ba. Kan wani ya ji zan maganin abin, ba zaman munafunci nake da wani ba. Na ji ne maganar datsewa datse wannan da ake ta yaɗawa ana nuna kamar yadda nan ɗin takarda take nuna ni ne na tsara musu su datse, kamar da wani kuma cikin wasu wani ɓangaren daga 'ya'yan nawa ya rubuta a rubuce, wai sun zo ma sun tadda ni tare da su ana tsare-tsaren. To da na batta ta wuce, amma tunda aka rubuta ma kutuba karra, kuma rashin maganar ka iya ma'al ayyami a zo waɗanda ba sanya abin yake ba, wata ran a kafa hujja da wannan ƙarerai da suke cikin wannan takarda. Na'am, da shi wannan ɗanawa da wasu daga ‘ya'yana da ma jikokina ya zo da su su uku guna haka ne, amma ba zaune muke muna datse masa karatu yadda su suka faɗa a group na zumunci.
Ba haka aka yi ba. Da aka yi wannan zama, wanda dama su sun san magana nan da ni aka yi ta kai tsaye, da ni za a zauna, cewa da wannan abubuwa na malam da za a yi masa da ake son in fito in saba masa akai, ba ci aka in fito in kare shi ba, ba haka ɗana ya ce ba. Cewa ka fito ka saba masa akai shine aula da ka saba masa kan Banu Umayya, dan wannan abubuwa da yake rayu kai sun fi aikin Banu Umayya muni. Haka ni dai haka na gani a rubuce. To duk fa wannan abin fa yana raina dankare, domin uban nan nawa fa duk dan na ce muku ni nassi nake nassi nake fa dan halal ne ni fa. Domin me duk abin da uba zai waɗa ya mun banga dalilin da zan halatta mutuncinsa ba da haƙƙi ba, kuma nan ma laifi ne gun Allah. In ya zama bi haƙƙi shar'i ne to wannan ban da yadda zan ban Allah kuma ya kare tsari, amma bi ghairil haqqi a dinga mai wannan hawan kuma in dinga haƙuri ba fa ƙarama alfarma nake ba, alfarma nake ba ta wasa ba. Da in ka cire manzon Allah gaskiya ba ni da irinsa. To yaran nan da suka zo da maganganun nan suka ce gashi ɗan nan naku ya yi maganganu ba na ilimi ba, na cikin gida ne, daka muna buƙatar mu ji amsarsu daga gunku, kuma ko ba ma ko na ilimin ne abin da ya fi ƙarfin su guna za su zo, wannan ba laifi ba ne. Da kansu suna cewa almajirai na, to almajirina ba zai zo guna neman ilimi ba? Me suka zo yi guna? Sun zo guna ne su jiyar da ni maganganun nan don su ji amsarsu. Da muka zauna da su, na ce musu minti nawa ne, suka ce awa 1 da minti 15. Na ce gaskiya mun tsayi, ba zan iya ji yanzu a haka ana sawa ina ba ku amsa, ya yi tsayi, ga dare ga kuma tsayin abin, rana ita yau ne, ga duniyar azumi ce lokaci, dan ranar ko ashan ban samu yi ba a ranar. Na ce ku tafi ku je iya maganganun da ba kuke ganin dole sai na ba ku amsa, to ku cicciro su ku kan a taƙaice sai in ji sai in neme ku. To dalilin ciccire iya maganganun kenan aka mai da su minti 31, ba a yi dan kawowa ba, dan ni aka yi ni kaɗai. An tafi an cire su ne dan a kawo mun a taƙaice in ji iya abin da suke ganin dole sai ni zan amsa. Kuma kowa ji waɗannan abubuwan ya san ba za su iya amsa su ba, domin me abu ne wanda aka ce babana, mutum ya ce babana ya ne ya kai da shi, ya ce kakana ya ne ya kai da shi, ya ce ƙannan babana su ne, ya ce ni ma ina a da. To kaga ya alitta a Buhari yake kuwa Muslim, balle su duba su ba da amsa. Dole su zo su nemi waɗannan da abu ya shafa su tambaye su, haka ne kuna bauta shi Abdul Qadir ko eh da mu da ranmu, in ba mu ne sai ya zama shuba, wasu na ba za su yi ba, wasu na a ya fi ku sanin su, abu ya dagula. To wannan fa shine fa abin da ya faru, ake ta an datse an datse an datse, me aka datse? Duk ɗan juma'a na tarkata file ɗin na rufe na watsar da shi, tare da cewa akwai kuna a rai iri-iri wadda na kawar da kai. Daga cikin ƙunar da na kawar da kan nan, har ta wasu daga cikin ‘ya'yanmu nan, ‘ya'yan ‘yan uwan, an yaɗa musu cewa wai a zaman da muka yi muka kaɗaita da ni da shi ɗaya ɗan nawa ya gamsar da ni, har ma na ce masa ni ma ina tare da shi, kuma na ƙara masa ma wasu abubuwan na ɓatan malam. Haka fa aka samu wannan fa a ƴaƴan Kabara ne da jikokin Kabara ne suke rubuta wannan ƙarairayin, suke daɗa rusa shi wannan dattijo akan dafawa ƙarya. To cewa eh an zauna da ni na gamsu. To dattako na da tunanin haɗuwar zumunci na fa ba za su kai ga kuma a rushe mahaifina kuma bil baɗil ba bil haƙƙi ba. Abin da na faɗa ba da malam na saɓa ba, da fahimta na saɓa ta malamai. Magana salatu ce suke ta juya ta suke mata wannan. A salatu malam ne ya zo da ita, hasali ma as-salatu ma ba ma Assalatu wassalamu a ɗora hannu ma ba aikin Ƙadiriya ba ne. Ku duba da autar gausa a ayyukan Ƙadiriya duk ba za ku gan shi ba. A cikin salamiya arusiya yake. Wannan ana tun kan aibi kakan malam, ba ya maganar malam ba ce, magana ce kawai. Ni kuma ban kuma kalmar da muka kina a zaman da na yi da shi wannan ɗana, ya ce ai ka gani da na tashi na faɗi ra'ayina ne, amma ba da usulubinka na in saukar da hukunci ba, tare da magana ce kankanuwa. Maganar ɗora hannu aka ba ta bayuwa ga wani abu na shirka ko bayuwa ga wani abu na hukuma. Amma me na ce ko a kan tare da hiffarta, na ce hujjojin da a ɗan uwana ya bayar ina neman ƙari kansu a mustawan hujja, ina neman ƙari. Har gobe ban ce babu ba ne, kuma ni ɗin nan zan iya samu hujjojin zo ce na same su ga su, don dama ba na girmar hujja jiranta nake. Kuma wannan a yaushe na faɗe shi a majalisi ne da na yi kariya ga malam a mafi haɗarin nukuɗa. Kariyan nan sa'in sa tsakanina da mutum mai daraja ta ɗaya idona a yau, mutum mai daraja ta ɗaya idona a yau, masoyina daraja ta ɗaya a yau, nake mayarwa da martani kan mahaifina. Kuma ya zama dole in ja hankalinsa ya gane ba hari nake mai ba, ba raina shi nai ba, ba makaminsa ne ban sani ba, ya yi abin da ba zai yi in bari ba ne. Kuma ba wai dan kawai mahaifina ba ne wannan nake, dan magana gaskiya nake. Ai inda mahaifina ne kawai da mas'ala kaza na saba misali da ban batta ba. Wajen nunawa wanda abin nan ya shafa, ni mutum ne da akan gaskiya zan iya barin mahaifina dan ya fahimci haƙiƙata, kai ya kalle ni a matsayin mai ra'ayin riƙau daga ubana ba kuwa. A hikimar da'awa wannan wajibi ne, shine ma'anar bil hikmati da Allah ya ce wal mau'izatil hasanat. Ba a nan na faɗa ba? To a zancen da muka yi da shi haka na gaya mai, na ce ai yanzu usulubin da na yi wannan a gabar da na yi wannan maganar, akwai wani maluki da zai iya ɗaukar ta yaƙi malam da ita a san ransa? A saurari karatu sai da na yi bayanin waye shi a duniyar ilimi, me matsayinsa a guna ni kaina, me kuma hujjojinsa na wannan abu da muke kai, kawai dan yanayi ne ko dan hujjoji ne na baje a nan na yi, kuma dan da tabbata cewa hujjojin nan ne suka samu muka yi riko da abin. Na saba misali da abin da na san ba shi ya kawo shi ba, amma ya yadda da shi. Kuma har yau ba cewa ne wani abu ba kyau ba ni, sai dai na cewa hujjojin da aka bayar kai ina neman ƙari, ba su kai gamsuwar da zan ci gaba da yi ba. Irin yadda hujjojin da aka ban kan ɗaukan wata azumi da aji shi su sun kai gejin da ko in ɗau gaskiya ko in ɓata. Shi ne fa karatun da na yi kawai. Hatta magana amin bismillah Rahman rahim, malam ne sunnata amin bismillah. A ina misali na cewa ana a gabansa bai Musa ba, amma yanzu dole ta sa ni ba nai cewa yanayi ko ana a gabansa bai Musa ba, ba zai sa ya zama addini ba dan yana babana. Shi ne fa na saba misali, duniya ta sani ba wai addinin baba nake ba. Kuma shi malam shi ya biya mana in garrahu tasmimu wa ta'abbudu fanqut alaihi bil ula tahawwatu ma'an nasara wal ula taqalladu min qablu mimman fi dhalal ukhlidu. Karshen muqaddimar Nasbul Kubra a nan yake ce mana imani da Allah ya rabu gida uku. Daga cikin ƙarshen imanin da yake faɗa mana ba imani ba ne, imanin gado. Ko a Allah kai imanin gado, malam da mu a wannan ƙarƙashin sharhin baitin ya ce kai ba mumini ba ne. Na gani na gada, haka ya ce mana, na gani na gada ba imani ba ne. Ku ji wannan da kyau. Allah ɗaya ne, Allah bai da haifa ba, ba haife shi ba, bai da abokin tarayya, shi ya halicci halitta zuwa ƙarshe. Kawai dan babanka yana faɗa kake faɗa, in ji malam ya ce mana kai ba mumini ba ne. Dan sadda babanka ya daina faɗa zaka daina. Allah zai ce babanka kake bauta ba ni ba.
Wai maganar ba akan asalatu ba ne, har abin da ya shafi ubangijin ma gaba ɗaya. Malam ya gaya mana hir muka yi aqida ta tauhidi dan yana kanta, ya zama dan gado muka yi. Shine ya ce imanin gado na gani na gada ba imani ba ne. Dole sai ya zama da me? Sai ya zama da hujja. Akwai Allah, me yayi dalilin ka? A babanka yana faɗa, to ba wannan ba tauhidi ba ne. Shi yayi ni, me yasa ka yadda? Dan babanka ya faɗa? Shi zai kashe ni, shi zai raya ni, shi ya sauran halittu bai da aboki zuwa ƙarshe. Sai ka faɗi hujja sannan ya zama dan Allah kake. Dan koda wanda ka ga daɗin ya bari, hujja ba za ta bakka ka bari ba kai. A ƙarshen zance, wannan zama da ake cewa an yi da ni, tunda dai ga wannan rubuce-rubuce sun fito, ni da na shiru, inda daga baya na tabbata ya faɗa. Shi wannan ɗana cewa da ya zo ɗin nan ya yi min wani abu wanda a irin ni tarbiyya ta ba shi ba dukkan, kuma ina gaya muku gaskiya, yaudara ce, kar ku yadda da wannan, in ku ne ku daina, in ba ku kar ku fara. Mutum ka je kana magana da shi kai rikodin bai sani ba, wannan yaudara ce. Ba ne kuma ina hana yinta, musamman ya zama na dan cimma wata manufa ne, ba wani dalili na larura ba, a tarko ne, tarko ka yi shi dan tarko. A'a, na'am, watakila a wasu halaye da za a istisna in su na larura a iya toga cewa, amma tarko wannan abu da mutane suke yi kansu a lahira za su fuskanci shari'a, kuma ya zama ruwan dare. Ka je cikin aminci ka yaudari mutum, ka dinga jefa mai magana kana ɗauka. Mafi muni a cikin lamarin wannan yaudara a dinga ɗauka, shi bai san kana ɗauka ba. Wataƙila amincin da yake tsakaninku da shi zai faɗa ma wata magana wadda shi ma wani magana ba zai so ta fita don katta cutar da wanda ya kanta. Yana da amincin wancan ba zai cutu ba, da zai je wani gun da kuɗi ba zai yi ta ba. Kaga bai ta dankin ka ba, ya ka dan ya aminta ba za ta cutar da kai ba a gun da yake. Kaga wannan ba ƙiyayya ba ce. Akan ɗanka kana yin irinta, akan babanka da babanka kana yin irinsu. Kuna kaɗaita ku ‘ya'ya ku taɓa babanku, da wani zai sa baki ku rufe shi da duka, ashe ba aibata shi kuke ba, da za a ɗauka a kai masa sai ce au haka nake a gun waɗannan yaran, ba haka kake ba baba a gunsu, sun aminta da junansu ne, babana ne babanka ne, ba wanda a cikinmu zai so aibin sai fita, don haka muka saki jiki muke tattaunawa, amma babanmu ba kyauta, da wani zai faɗa daka shi za su. To kaga wannan fikihun mutane ba su san shi ba. Da haka akwai buƙatar ta kanta wayan nan handset ɗin nan a yi rubutu a fiki hance kanta, mutane su san fikihunta. A ranar nima da waya ta a gefe na, kuma ya faɗi magana zai da ni, zan iya dannawa nima, ban dannawa dan ba ne. Kun daga mu da wahabi a baya kun ta magana ɗauka, na ce ba ne. Zan faɗa ba a yi baka Musa, ga rantsuwa nan tsakanina da kai ta raba mu, Allah yana jira. A zaman nan da muka yi in fito muku da ‘yar mu yi addu'a. Shi wannan ɗanawa, shi ya gabatar min da ɗalabinsa na cewa yana roƙona riƙo da hannunsa, in ba shi hujjoji, shi hujjoji yake nema na waɗannan abubuwa da ya ambata. Na ce masa to kaga da haka kai tun farko sai in yadda hujja kake nema. Ka zo ka same ni a matsayin da yanzu gashi ba iso ba sallama, ina ɗaki na ganka. Shi kaga za ka iya zuwa ka ganni ko da yaushe, ka zo min da su. Ma ba ka tafi duniya kawai a sa kyamarori ana ɗauka. Kuma mafi muni ka ce ka zauna da ni shekara 9, yaushe aka yaka? Kuma magana da kake faɗan nan kana faɗa na tausaya domin zan iya amsa ma ita a ƙasa da minti 9. Inda magana ta daban, inda kai daban, kawai matsala ce ta karatunka bai je gun ba kaza cika ji. Sassauƙan matsala ce, labaikiya Maimunatu. Sassau ta mai sauƙin haɗiya. Nukuda ce wadda duk wanda na ba amsa ya suma ba zai farfaɗo ba har abusa. Ko shi ne wa. To amma gashi kana rantsuwa kana ka zauna da ni, ba mu zauna ba. Kana rantsuwa babu amsa. Na ce kaga shine kuskurenka.
Kun ga ban faɗa muku wannan ba, abin da ya ji yanzu nake mayarwa da ake caccanja al'amuran dole in yi a yadda na so, yadda jiya na binne ta, ba wanda ya san me muka yi, abu ne namu na zumunci ya tafi aka wuce. Wannan abu ya jawo dole nake wannan bayanin da nake. Kuma abun na saba masa cin da ɗan misalai dan na amsa mai ɗin, dan na magana mai mulki ce yagwa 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 ita nake so. Na ce masa to ai kaji inda magana take ita ta Maimunatu a babin aƙida ka kai ta ba nan take ba, kuma alhamdulillah kai ta haƙiƙin Bushirar Kubra ka ganta a ciki, kaga abu ma mai kama da ita ce babu. Na ce to da aƙida ce nan malam zai kai, dan nan ne bayanin duk abin da ya wajaba a kudiri game da Allah. Ita wannan magana ka ɗauka kwata kwata a babin aƙida ba ta da gurbi. Kai a littattafai ma na musulunci ba ta da gurbi, gurbin ta a littattafan luga ne. Mas'ala ce ta gwaninta Arabiya, wani fanni ne na Arabiya wanda ba kuma wanda ya san wannan fannin ya yadda da wannan fannin yake jin daɗin wannan fannin irin manzan Allah. Kuma ni ban san malamin da ya san wannan fannin irin Sarkin Yaƙi a dai ƙasar Hausa, don sai ka isa yake mu haɗa ba da kai da wannan. Ya yi wa Allah da Hausa da Larabci irin wannan zarangwana, ya yi wa manzan Allah, ya yi wa waɗanda suka isa ɗaiɗaiku irin su Shehu Mujtaba. Min zikir kasilatin da aja'a jazilatin tusaqi durra min alma wa min baradi, yana nufin Shehu Mujtaba mace ne? Shakala azaniyatin aina aganiyatin haura azaniyatin hurubatil jasadi ramat wasadat bil hadba'i muqlatuha, duk Shehu Mujtaba yake nufi. Ya laita idh ramat jazat wa lam tasidi. Ya tafi ya tafi duk lamirin mace ce nan. Bayan yayi tashbibi yayi Gazali, sannan yayi mubagata, yace huwa sayyidu sanadu bunu sayyidi sanadu bunu sayyidi sanadu bunu sayyidi sanadi. Shakala a ɗin can, haura a ɗin can, aina a ɗin can, kasilatin ɗin can, as-sayyidu ne ba mace bace. Ibnu sayyidi, Ibnu sayyidi sanadi, Ibnu sayyidi sanadi, qutubun ba mace bace, kudubi ne. Alaihi madarul awliya wa ma hashatu minhum wa aymu lahi min ahad illa nujumal huda fi asar sayyidina khairil bariyati la fi a asrin jutudi. Kafin ka samu mutafannini a wannan fagiyan ba alfahari ba irin wannan dattijan a dai ƙasar Hausa, to ko shi Abdullahi Gwandu albarka. In kuma aka buɗe fannin zan fito da al'amura wanda wallahi sai na shiga inda ba za ku gane me nake ce muku ba. Saboda haka wanda tafannuni ne na ilimi. To ba na son in shiga zancen, saboda a gaskiyar magana yadda na faɗa a nan me ya hana ban ba tun a wancan karan. An zo wani gaba da mutane ba su taya mu ba su dinga yaƙar mu, ba daidai ba ne. Yau gashi irin harin da ya samu Malam Amirul Jeshi, yau gashi wanda kuma ya kuke zato da babu wannan tsayuwar ta baya da aka yi, ya yau a ina ake? A fa an yi wannan tsayuwar, an bankare su, an tokare su, an tankare, amma suke mana irin wannan kulle-kulle, suna mana irin wannan hare-hare. Yaya da sun tadda fagen tilis safalahum aljawu fa badu was asfaru, me za a yi? Ina fatan ku gane. To a wannan dan zaman na dan bincina mai abin da ya rantse babun take na gaya mai akwai, kuma da ijma'i, bisa ijma'i ba sabanin malamai. Ka ce ba kaza kuma gashi akwai shi ba saɓani bisa ijma'i. Ƙwarai kuma kamata ya da sai ya fito da wannan rikodin, amma ce ya gamsar da ni, ni ne na gamsar da shi ba shi ba. To kuma a zatona wannan fa shi ya kashe wutar, ya dawo shi wannan ɗan namu ya shigo layi yanzu yake maganar bai maimakon ya ce kawai na ne kuskure na tuba. Wa ya fi ƙarfin tuba? Ko wani mutum da ya fi ƙarfin na yi kuskure? To me na jujjuya abin?
Kuma a zato na fada ba a ji amsan nan a guna ba, fitinan nan da yanzu tana nan ana daɗa wururu ta wutar malam ya yi shirka. Ba da amsa fa ne tsai da abin. Amsar da suke cewa babu suka tabbata akwai, aka samu tsayuwar abin fa. Shine fa abin da ya tsaye da abin har ake neman kai da wancan zaman da aka yi. Don haka nake kira, gaskiya wannan takarda ba ta yi ba a matsayin zumunci. Bayan jawaban da ne na ran Juma'a, ba a yi min daidai ba ya zama na a kirkira min waɗannan zantuttuka a kuma sake su, ana nuna almajirai na ne suka yi fulan, ni na sa su suka daddatsa magana aka sauya ta. Ba haka aka ce ba, ga yadda aka ce a kirkira abin da duk wanda ya buka sakasan nan ba zai ji agu ɗaya gun da aka faɗi wannan ɗin ba. Ana rantsuwa ne cewa yanayi wane yane wane yane, ni ma da ne haka fa yake a kasa ɗin. Ni a iya fahimta ta sunan nan na mace ne aka ba Allah, ilhadi ne, haka fa yake a kasa ɗin. Kuma a ce da jama'a a'a ni ne na daddatse da ni da almajirai na muka yi fulan kuma ai zama amma adalci. Wallahi ban so maganar nan ta kuma dawa ba. Ni zatona na yi wa zumunci shimfiɗa sai kawai a hau, sai kuma abu ya juye ya zama na kuma aka saki wannan jawabai wanda a gaskiyar magana ban ji daɗinsu ba. To zan tsaya nan tare da cewa wannan ɗan misali na yi, kun san zan raddi, ba haka nake ba, ba haka nake ba. Ba na son makamai na a cikin gida. Ni na fi son kes ɗin nan tunda dai an gane maganar labbaikiya Maimunatu, abinda suke zaton babu hujja akwai. Ni shawarata kawai a komo layi a nemi gafara mu tafi. In a cikin waɗannan 'yanci ranin akwai wanda yake gaina da zance kan labbaikiya Maimunatu, to a bar su su shigo a ga yadda zan daka kafiri ko waye shi. Wannan shine zance. Kuma kiran da na yi muku nan ina maimaita shi, mu zama masu kashe wutar fitina, ba masu kunna ta ba, ba rura wuta ba. So nake ku dawo baya ba. Nasiha da na yi muku juma ina kanta, amma ina inkarin wannan takarda cewa duk inda ta je ƙarya ce. Abinda aka nasabta min da ni da almajirai na ba gaskiya ba ne, kuma ni ba haka ne ba. Kuma ya kamata a girmama zumunci, bai kuma dace a dinga irin wannan abu ba. Ba kuma abin da ya wuce Allah ya yafe shi. Dan me kawai ba za a nemi Allah ya yafe mana abin mu wuce ba? To ni wannan shi kiran da nake, Allah ya gyara mana abin da ya ɓaci, ya waffakar da mu zuwa ga daidai. To masha Allah, ina suke su ne? To maraba lali, sannu da zuwa, maraba lali, muna muku lali, sannu da zuwa, sannu da zuwa, maraba lali, marhaba lali, marhaba na. To ƙwarai kuwa, waɗannan ƴan uwa da suka shigo almajiran Malam Muhammad Turi ne suka ziyarce ni, muna musu fatan alkhairi. Ina rasa addu'a da zan yi in na faɗe shi saboda ban san haƙiƙar maganganu a kansa sun rabu da yawa, wasu ce ya rasu, wasu ce na nan, to sai ba na iya sanin ce wace addu'a zan yi. Ko a wane ne yake dai, muna roƙon Allah ya zama tare da shi da inayarsa. Kuma mun gode muku bisa wannan zumunci. Ina da ziyara daga Zazzau ta mayakanmu na Facebook. Na ga Galadima ga can, Mala Abubakar da ‘yan uwansa, muna cikin karatu suna shigowa. To ina musu lali, ina musu bangajiya, ina musu addu'ar Allah ya mai da su lafiya. Ga Sharifi jikan manzo Allah, Sharu Malam Ahmadu Buna, shi ma da da'irarsa ya kawo mana ziyara dukansu da garin Hadejia da kewaye, muna musu fatan alkhairi. Da Malam Harisu, haka ne, ga sha da Birnin Kudu tare da Hadejia din. Mahaifin Sharu yana kwance ba lafiya, jama'a mai addu'a.
Allah ba shi lafiya. Ni ma ina da marasa lafiyar, liman Malam Ali da Khawasu, shi ma akwai marasa lafiyan a gurinsa, duka muna musu addu'a. Allah ya ba su lafiya, Allah ta shi kafaɗar su. Mu karanta ya shafi ya mu'afi 12, Allah ya ba su lafiya. Yaushe? To, kakarar Malam Magaji, Allah ya mata rasuwa, muna sa ta addu'a, Allah ya ji kanta. Akwai a Saifullahi Sitatima, shi ma kakarsa ta rasu yau, muna mata addu'a, Allah ya ji kanta. Akwai wata rasuwar ma ban dai tuna ta ba, amma dai duk Allah yana sane, muna shigarwa addu'ar mu, Allah ji rai. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, mu kuma Allah ka inganta lafiyar mu cikin da'arka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Muna tuna wa ƴan uwa azumin mu na kwana 6 na Shawwal da ake cewa sittu Shawwal zai fara rana ita yau. Mana rana ita yau da azumin mu za mu zauna karatu. Kuma yi ba Lahadi za a fara ba? Aka fara Lahadi 1, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a 6. Shine za mu haɗu a Ashabul Kafi Jami'u Amir da Jaishi mu yi shan ruwa tare da amalul khair waɗanda aka saba. Allah ya waffaka mana, ya ba mu lafiyar yi, ya ara mana numfashi da imani da iko da wadata da za mu tsiraya ibada, za mu inganta addininmu da rayuwarmu saboda girman ma'aiki. Abin da ya tazara Allah ka haffafa. Na karatun Laraba ina da yi ƙoƙarin dawo da shi in Allah da. Wasu suna mun tunin karatun Laraba kwanan nan Allah da zai dawo. Amma dai ba wannan Larabar ba, za a sanar da ranar komawar. Salati ga Annabi. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Muna shigar da baban majabakin malamin Zaliya rasu, Allah ya ji kansa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah. Amin. Bi hurmatil Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Alhamdulillah, karatun littafin Al'ababil kenan kuka saurara daga bakin Ashek Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kafi war Raqim, wanda yake gabatar da shi a wannan babban masallaci na Jami'ar Rasul da ke unguwar Tukunta gidan maza a birnin Kano. An yi wannan zama ne yau ranar Lahadi 10 ga watan 7 shekara ta 2016, wanda ni an jihar Kodin Santa ne tattaki wajen ɗauko muku. Game neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya nemi na unguwar Tudun Yola Jetpo Daura Furnitures. Ma haɗa zama na gaba.